Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani Alhaji ya bindige wani matashi sanda ya zargin ya faɗo masa gida da talatainin dare da nufin zai hallaka shi da adda, wanda yanzu haka dai hannu ba shi ba dalilinsa. Sai dai 'yan uwansa sun ce Alhaji dai kutse ya yi kuma azarbaɓi ya wa lamarin.
To ai na binta saman nan a nan kawai muna tsakar gida muna salati, sai su muka ji ƙarar bindiga har sau biyu. Dirum har sau biyu ƙarar bindiga.
Wani lauya a nan Kano ya bayyana cewa dokar da shugaban anti-corruption ya yi wa karan tsaye hukuncin ta zaman gidan yari ne na shekaru 20 har ma da tara. Muna tafa da ƙarin bayani akan haka. Za ku ji yadda garin neman gira aka tasan marasa idanu ɗungurungum, wani magidanci ya lashe amansa bayan da ya dinga ya ɗiɗa unguwa da matar ƙaninsa cewa wai mai ya ce. Muna tafa da rahoto yadda ango da abokansa a yanzu haka dai suka tsinci talatar sa Laraba kwanaki 3 bayan kashe amarya, da rundunar 'yan sanda ke cewa ango dai akwai tambayoyin da shi da abokansa ya kamata su ba da amsa. A dakace mu. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga hukumar kula da alkalai har ma dai da ladabtar da su ta ƙasa reshen nan Kano, wanda ta bayyana ɗaukar matakin ladabtarwa akan wasu ma'aikatan rajistarorin kotuna guda biyu da wasu alkalan babbar kotun shari'a biyu bisa rashin ɗa'a. Hakan dai na kunshe ne ta cikin wata sanarwa da kakakin ma'aikatar shari'ar a nan Kano Baba Jibo Ibrahim ya fitar, yana mai cewa matakin na daga cikin ƙudurorin da aka amince a cikin taron hukumar karo na 80 da aka gudanar ranar 22 ga wannan wata. Ya ce hukumar a bisa aikinta ta amince da shawarwarin bincike da kwamitin kula da ƙorafe-ƙorafen jama'a na ɓangaren shari'a wanda ya ɗauki matakin dakatarwa akan Ibrahim Adamu, babban magatakarda na biyu na babbar kotun Kano, da kuma mai gida Lawan, babban magatakardar kotun ɗaukaka ƙara ta shari'a. Sauran dai waɗanda aka yi wa gargaɗin sun haɗar da alƙalan kotun shari'a ta ƙoli, alƙali Mansur Ibrahim da kuma alƙali Nasir Ahmad. Sanarwar ta kuma ci gaba da cewa kamar da yadda ya gabata a rukunoni da dama, hukumar za ta ci gaba da yin nazari da kuma karɓar koke-koken duk wanda ya koka akan duk wani alkali ko kuma wani ma'aikacin shari'a, tare kuma da ɗaukan matakin da ya dace na doka ba tare da nuna sanayya ko kuma wani abu makamancin hakan ba. To Allah dai kyauta. Kamar da yadda ƙarshen wancan mako da ya gabata, hukumar Hizba ke jaddada cewa za ta ci gaba da bibiya tare kuma da kama duk saurayi da budurwar da aka tarar da su a mota suna shoshelewa da sunan zance. A wannan makon dai hukumar ta bayyana cewa ta cika alkawari wanda kuma ta katarin kama masu kunnen ƙashi, a cewar Dr. Mujahideen Aminuddin, muƙaddashin babban kwamandan Hizban na jihar Kano, a tattaunawarsu da wakiliyarmu Aisha Rabi'u Musa.
Sun samu damar zagayawa wajen Kona da filin Dirimi da Gwammaja da Ƙofar Ruwa, inda alhamdulillah suka samu wani DJ yana baɗala yana abin da bai kamata ba, suka tashi kiɗan da bikin komai da komai. Sannan suka zagayo suka samu suna zance a mota mai tint, inda aka samu motoci guda biyu, ɗayar an kore su an musu nasiha, ɗayar kuma abin ya faƙama ya ta'azzara, wanda aka zo aka samu su ma suna zance a lifan, wanda ashe zancen da ake a lifan shi ma yanzu abin ya lalace. Yara ne ake samu 'yan shekara 14 a ɗaura su akan lifan ɗin a dinga yin abin da bai kamata ba wai da sunan zance. Shi kuma a nan muke kira da babban murya na cewa iyaye duk inda suka san za a je biki lallai sai 'ya'yansu a gaba a je da su a dawo da su. Yarinya makama wanda ta zo daga Daura, amma abin da aka samu ana masha da ita a mota, wanda abin ba mu ji daɗi ba. Da Allah a dinga samu wannan bikin ba dole ba ne ba. Biki ya kai dare, biki a je a kwana, biki a je a tafi jum ba a san me ake ba, a samu wata mota a jefa mace a ciki a kai ta wani bayan layi ko bayan loko, duk wani abin da ba mu yarda da shi ba. Ba dole sai ka ba ka tashi biki ba. Duk biki na mutunci a je tare a dawo tare da manya, amma a tafi yarinya ɗin nan a batta a can za ta kwana ko a can za ta yi dare sai can ta zo ta dawo. Wala abubuwa ake wanda ba su daɗin ji ba su da daɗin gani.
To masu iya magana dama dai kan ce kowa ya kwana lafiya babu shakka shi ya so.
Yanzu kuwa sai unguwar Ɗorayi Tunga, yanda iyayen wani matashi mai suna Nura Ibrahim suka zargi wani mutum da yunkurin hallaka musu ɗansu bayan da suka yi zargin cewa shi wancan mutum ya zo har gida tare kuma da harbin ɗan nasu a hannu, lamarin da maganan nan da nake maka mai sauraro ya lalata masa hannu gaba ɗaya sakamakon albarushin da ya zazzaga wa Nura da har ta kai ga ma ko motsa shi baya iya yi. Malama Amina da ke zaman 'yar uwar Nura, wanda kuma a lokacin da lamarin ya faru tana gida a gabanta abin ya faru, ta bayyana cewa ya zuwa yanzu dan uwan nasu na cikin wani mawuyacin hali, domin kuwa bai ma san wane ne a kansa ba. To amma dai ko babu komai sun san dai akwai hukuma, suna kuma fata hukuma za ta bi musu haƙƙin wannan ta'asa da aka zo har gida aka kuma yi wa dan uwan nasu.
Da daddare wajen ƙarfe 11 da wani abu suka zo, mun kulle gida, sai muka ji karar babura da karnuka sun tsaya a can ƙofa. Sai suka zo suna yi mana kwankwasa gida da ƙarfi. Sai na fito daga cikin gida, sai na ce waye, sai suka ki magana. Sai na ƙara cewa waye, sai suka ce mu ne. Sai na ce to, sai na zara sakata daga gida. Da na zara sakata daga gida sai suka zo, sai ba su yi magana ba su ce mana komai ba, kawai sai suka wuce ni. Sai na sha gaban su a tsakar gida, sai nake cewa ku su wane ne, ba su yi mun magana ba. Suna zuwa sai suka samu ɗakin babanmu, sai suka buɗe suna leƙe-leƙe, su uku suna leƙe-leƙe. Kawai ɗaya sai ya leƙa ban ɗaki. To Nura a lokacin yana ban ɗaki yana wanka.
Shi yayin naki da sai?
Eh, suna nema yana wanka. Kawai da ya gansu shi ma da ya tsorata, kawai sai ya kama katanga. Da ya kama katanga sai suke cewa oba oba, barawo barawo. Kawai aka tare, sai ya kama katanga sai ya bi ta sama. To ai na bin ta saman na a nan kawai muna tsakar gida muna salati, kawai sai muka ji karar bindiga har so dirum, har so biyu karar bindiga. Muna fita sai muka ga jama'a, yana kwance yana malele kuwa a ƙasa yana riƙe da hannunsa. Sai muka ƙarasa, muna ƙarasa sai ɗaya ya ce ba za mu ƙarasa inda yake ba. Sai muka da gida, na da gudu nake cewa umma, umma sun harbe shi. Umma take cewa ya rasu. To tunda suka harbe shi ai ya mutu. To daga nan ba mu sani ba, kawai sai ƙarar tashin mota muka ji, wai shi daga nan wannan wajen 'yan sanda suka kai shi.
Je ya kika ga yanayin?
Wallahi na cikin mugun yanayi, saboda hannunsa ma ba zai yi aiki ba.
To sai dai a wani bincike da filin ƙwaryar ƙira yayi ya gano cewa lamarin da ya samo asali ne bayan da wancan matashi shi Nura da kuma wani abokinsa mai suna Fito yayi ikirarin cewa za su yi wata harƙalla, za su karɓi kuɗi a hannun wani mai gidansu naira miliyan 9. Aka kuma yi wa wancan mutum Baba Rodo da sunan cewa za a sayar masa da wani gida, har ta kai ga Alhaji ya ba da kafin alƙalami na naira miliyan 4. Kuɗi kuwa suka yi ɓatan dabo tsakanin shi Nura da shi wancan matashi Fito, wanda a nan ne dai aka dinga zargadila, wanda daga bisani bayan Alhaji ya gamsu cewa 'yan dabaru kawai aka yi masa aka karɓi kuɗinsa, ya fara bibiya domin dai a dawo masa da kuɗinsa, har ta kai ga ya shigo da 'yan sanda ciki. Fito kuwa ya zo hannu. A nan dai aka fara yawon neman shi Nura Ibrahim, wanda sun yi zuwa gidansu sama da sau shurin masaki, amma dai Nura ya shiga wasan 'yar ɓuya tsakaninsa da 'yan sanda da kuma shi wancan Alhaji, har ma dai da shi Fito da shi ya fara karɓo wancan kuɗi, suka kuma ɓace tsakaninsa da Nura. To sai dai bayan shafa watanni ana haka, a ƙarshe dai a waccan rana ta Alhamis da ta gabata suka samu tabbacin cewa Nura dai yayo da ƙaƙe cikin duhu ya kuma dawo gida, wanda a nan ne dai suka zo har gida domin dai samun sa su ji ba a san magana kuɗin su, wanda a nan ne dai zuwan su ƙofar gidan koke da wuya, kamar dai da yar uwar tasa suka ce kai tsaye suka kutso cikin gida, shi kuwa Nura na ban ɗaki, motsin su ko da ya ji ya haura katanga, wanda a nan ne dai sai ƙarar harbi aka ji, ashe dai ya samu Nura a hannu. Yanzu haka dai kamar yadda yar uwar Nura take cewa yana kwance a asibitin Murtala da ke nan Kano, bai ma san wane ne a kansa ba sakamakon ragargaza masa hannu da albarushin Alhaji yayi a hannunsa. Babban abin tambayan dai shine me ya sanya shi wannan matashi Nura gudu sanda ake neman sa da zargin alakarsa da waɗancan kuɗaɗen Alhaji? A duk lokutan da 'yan sanda ke neman sa, me ya hana shi kai kansa da kansa har caji ofis? Gashi shi wancan Alhaji ina alakarsa da bindiga? Shin ko bindigar tana da lasisi ne? Waɗannan dai da wasu ƙarin tambayoyin, mai sauraro ka bi mu bashi zuwa nan gaba, domin kuwa lallai za mu ji su daga rundunar 'yan sandan ta jihar Kano. To a nan kuma kotu ce ta yi umarni ga wani magidanci da lallai ya tafi kafafen yada labarai tare da janye kalamansa, ya kuma ba wa matar wani ƙaninsa haƙuri bayan da ya mata ƙalan sharrin cewa wai mai ya ci. Ubaida ta garzaya kotu ne a inda take kukan cewa yayan mijin nata shine ke bin maciya maciya unguwa unguwa ya nemi ta kalan sharrin cewa wai mai ya ce, kuma tana da tabbacin wannan magana domin kuwa daga mijinta ta ji, wanda ke zaman dan uwa na kud da kud ga shi wancan sarkin taɓargaza da ke yi mata kalan sharrin cewa wai mai ya ce. To sai dai a lokacin da aka tsaya a gaban kotu, kotu kuma ta nemi da wannan mutum ya ba da hujja da kuma dalilan da ya sanya shi ɗora wa kansa wannan gutsuri tsoma na da'awar cewa matar kanin nasa Mai ya ce ya dai kasa gabatarwa da kotu hujja, don haka ne ma kotu ta bayyana cewa a matakin da kawai za ta yi masa afuwa, ya je gidan rediyo tare da tabbatarwa da duniya cewa kalan shari'e wa matar kanin nasa, lallai batun waccan maita babu ita.
Assalamu alaikum, ni sunana Alhaji Sale Rabi Daburau, ƙaramar hukumar Madobi, jihar Kano. Da ke tafa da ni wata takaddama ce tsakanina da ƙanena da kuma Ubaida, matar Isiya ƙanena.
Shi ƙanan naka a ina yake?
Shi ma garin Daburau yake, gidan mu ɗaya da shi, uwan mu ɗaya uwan mu ɗaya. Akan firici da na yi akan cewar an gaya mata cewar na ce ni maiya ce.
To aka yi wannan furcin?
Wacce ka furicin ita ce Ubaida, matar Isiya ganena. So ta yi ƙara akan wannan magana a kotun Faki.
Shi kanan naka ya kuke da shi?
Uwan mu ɗaya uwan mu ɗaya da shi. Alƙali ya tambaye ta cewar ƙazafin mai akan, ta ce na ce mai ya ce. Alƙali ya tambaye ni cewar gaske ne, na ce ba haka ba ne. Alƙali ya tambaye ta kina da shaida, ta ce i. Wa ya gaya mata? Ta ce dan uwana ne Isa ya gaya mata. Na tare a hanya wana gaya masa wannan yarinya mai ya ce. Ka wannan dalili yasa suka je suka yi ƙara ta kotun Faki.
Da kuka je kotun, wanne hukunci alƙali ya yi muku?
Da muka je kotun, alƙali yi mana tambayoyi cewar ka ji abin da wance take korafi Ubaida a kaina. Na ce na ji. Alƙali ya tambaye ni cewar na mata ƙazafi, na ɓata mata suna. Na ce ni ban faɗa ba. Alƙali ce kin ji. Alƙali ya tambaye tana da yara, ta ce tana da shaida. Aka ce waye shaida? Ta ce mijinta Isiya, shi na tara na gaya masa, shi kuma ya gaya mata. Saboda kotu ta ba da umarni mu je mu yi maslaha. Aka taru manya masu hankali da masu unguwanni da sarki, muka je aka zauna.
Sarki na ina kenan?
Sarki na Kwanan Ɗangora da kuma mai unguwarsu na bakin Kanwan inda take a zaune ita Ubaida. Saboda aka tara mutane, aka yi matsala, aka yi rubutu, suka yi bayani cewar za su iya yafewa, amma lalle sai an naje rediyo na yi bayani na janye wannan kalamai na batanci da na yi mata. Saboda haka ne amfani da wannan dama mai nace na gamsu. Saboda haka wannan shine abin da yasa na zo nan gidan rediyo na kuma janye wannan kalamai, kuma ina ba da haƙuri da ita Ubaida da mijinta Isiya, mun kane na ne sauran yan uwa. Saboda haka ayi haƙuri, kalaman da na faɗa ba ita na faɗawa ba, kamar ita ta faɗa. Saboda haka ayi haƙuri. Saboda haka ni ina son mu zauna lafiya da shi da ita. Saboda haka ina amfani da wannan dama ina ba ta haƙuri, shi ma ina ba shi haƙuri dan mu ci gaba da zama lafiya. Ban taɓa gaya mata maita ni da ita ba ko gaban wani ba, illa iyaka wannan dan uwana ita ce ya gaya mata, kuma mijinta ne. Kuma ni dan uwana ne na jini, har abada muna tare da shi. Ba na son abin da ya saba tsakaninmu da shi, walantana a ce har gashi muna zuwa kotu da shi. Dan haka ina ba da haƙuri, roƙon Allah kuma ya yafe mana dukkan wannan kurakurai da muke aikatawa. Alhamdulillah, na gode, Allah ya kiyaye.
Abin dai wani iri bambara kwai, wai namiji da suna Hajara. Daga jihar Jigawa kuma, rundunar 'yan sandan jihar ce yanzu haka dai ta cika hannu da wasu mutum huɗu, ciki kuwa har da wani ango mai suna Awwal Abdulwahab mai shekaru 20 a duniya, bisa zargin su da hannu a mutuwar amaryarsa da kuma wasu abokansa mutum uku. A Asabar ɗin nan ne dai ango da abokansa suka shiga hannu kan zargin ango tare da abokan nasa Nura Basiru da kuma Muttaka Lawan, sai Hamisu Musa, dukkaninsu mazauna ƙauyen Tungo, da kafawa amarya layi da har ta kai ga sun haike mata mummunan bala'in da ya sanadiyar mutuwarta. A cewar rahotanni dai amarya ta rasu ne a lokacin da suka gama kafa mata layin. Bayan samun rahoton, jami'an 'yan sanda sun garzaya gurin da abin ya faru, wanda a nan ne dai suka ɗauki mamaciyar zuwa asibitin ƙwararru na Gumel, wanda likita a nan dai ya tabbatar da mutuwarta. Kakakin 'yan sandan jihar dai ya tabbatar da cewa ango da kuma abokansa a halin yanzu suna sashin binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sanda ta jihar domin dai gudanar da bincike, kuma idan dai har kunne ya ji, akan ce gangar jiki ta tsira. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin Ramlatu Labaran Tanko, sai kuma Aisha Rabi'u Musa da suka taimaka wajen kawo muku shirin kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.